بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. يقول وهو أصدق القائلين: يا أيها الناس قد جاءكم برهان من ربكم وأنزلنا إليكم نورا مبينا، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه ومن والاه. ثم أما بعد، ‘yan uwa musulmi masu kallon mu a duk inda kuke a faɗin duniya da shauran masu kallo, ina muku farar sallama ta addinin musulunci, sallamar aminci, sallamar 'yan aljanna, sallamar zaman lafiya. Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya, kuma ya sa mu zamanto cikin 'yan aljanna. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allahu akbar. Haka dai tsarin rayuwa yake. A yau muke ban kwana wurin wato wa'annan 'yan nasihohi da muka yi a cikin watan Ramadan, wanda muka saba yi koyaushe, da a ƙarƙashin taken wato inganta saitin musulmin yau daga Alƙur'ani mai girma, da karantar Alƙur'ani mai girma. Tashihu al-mafahim lil muslim al-mu'asir min al-Qur'an al-Karim. Babu shakka duk abin da ya farko zai yi ƙarshe, yan uwa musulmi. Duk abin da ya farko zai yi ƙarshe. Wayyo, ina Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ina annabawa, ina salihan bayi, ina iyaye wasu, ina dangi, ina 'ya'ya, wasu da yawa sun tafi. To saboda kai ma ɗin zaka tafi. To shi ma watan Ramadan ɗin nan da muke ta cewa gashi nan, gashi nan ya kusa zuwa, gashi gashi har ya zo, gashi har zai tafi. Kuma da ya zan, kafin ya zan nema kake ganin kamar da lokaci, amma da ya zan sai ga nan da nan ya tafi. To fa nasiha ta ga kaina da kuma ku masu kallon yan uwa musulmi shine a kwanukan ƙarshen nan, don Allah, don Annabi, mi kyakkyawan shiri, domin baka san ko da kai za a yi na baɗi ba. Shiri na ƙara ibada, domin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi ma a waɗannan kwanuka in 10 na ƙarshe suka yi, an ce yakan ɗaura kwarjalle, ma'ana alkunya ce na cewa wato yana barin gado kuma yana barin iyalansa, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Domin me? Bal amma kwana 10 nan fa yake zuwa itikafi. Kaga itikafi banda tilawa Alƙur'ani, banda zikri, banda istighfari da tuba, banda addu'o'i, banda alkhairi, babu abin da ake. Bal Annab Muhammad sallallahu alaihi wasallam an ce shine mafi ƙarancin mutane, mafi ƙarancin mutane. To amma fa ya fi karamci in 10 na ƙarshen nan suka zo wurin ba da kyauta, kai ka cewa iska ce take bugawa haka saboda ba da kyauta. Don haka kwanukan nan sake lalibar kanka. A'udhu billahi, Allah ya sa ba ai aikin baban giwa ba 10 na farko da 10 na ƙarshe da 10 na goma ta biyu da kuma 10 ta ƙarshe. Yara wai masu tashi sukan cewa 10 na farko menene, 10 ta farko, 10 ta menene, 10 ta biyu, 10 ta ɗokin sallah. To ɗokin sallan nan da za ka yi shine ya zamanto ka gudanar da ibadu. Ga mai itikafi Allah ba da iko, ga kuma wanda wasu ibadun ne, to fa ina tilawa ka take ta Alƙur'ani? Dawo da ita, ka ba da himma, ka yi aiki da yawa da yawa don Allah ya cika maka, don ka zamanto an ce khitamuhu misk, ƙarshen ya zamanto ƙanshin almiski ne. Allah ya karɓa, Allah ya yi maka rahama, Allah ya gafarta maka, Allah ya gafarta miki, ya miki rahama. A wa'annan kwanukan ki zamanto mai yafiya, ki yafi mijinki, ki yafi 'ya'yanki, Danginki, maƙotanki, kai ma ka zamanto mai yafiya, ka yafe ta, ka yafi ‘yan uwa, ka yafi dangi, kuma kai ta alkhairi gwargwadon inda za ka iya, kai koyi da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wasallam. ‘Yan uwa musulmi, wannan shine garɗin wannan ibada, wannan shine zaƙin wannan wato ibada da ya kamata mu himmatu mai ta addu'a, mai ta addu'a. Kun ga addu'an nan, Nana Aisha take cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni kam in Allah maɗaukakin sarki ya yi min gamdakatar na dace da daren Lailatul Qadr, me zan riƙa cewa? Yace ki riƙa cewa Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni, Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Allah kai mai rangwame ne, kana son rangwame. Allah kai mai rangwame. Allah kai mai yafiya ne, kana son yafiya. Allah ka yafe mun. Maza maza ai ta yi, ai ta yi, ai ta yi, ai ta yi. To saboda haka sai mu yi wato himma kuma mu yi ƙoƙari, wato to kar mu abin nan cewa shi azumi garkuwa ne, in ji Ibnul Munkadir, garkuwa ce ta tufar silke, matuƙar mai azumin bai yaga ta ba. Da me yake yagawa? Shine ce da giba, gulma, da cin naman mutane, da haɗa wuri da shauransu. To amma kuma shi azumin yana masa faci, yana gyara shi. Saboda haka in ka samu dama, istighfari yana masa faci. To in ka samu dama ka zo da azumi wanda an ɗan yi masa faci, to ka yi. Domin shi yasa ma zakar fidda kai da za a bayar, Annabi ya ce saboda yashashshen zance da abubuwan da bai kamata ba ake wani. Saboda haka sai mu himma, mu ƙara himma, mu ƙara himma a cikin waɗannan kwanuka masu girman daraja, wannan kwanuka masu alfarma. Mu tuna ‘yan uwanmu duk inda suke, mu tuna su duk inda suke. Marasa lafiya ne, mu ta addu'a. Matattu ne, mu yi musu addu'a. Marasa galifi ne wanda za mu iya tallafa, mu tallafa musu, mu yi ayyuka na alkhairi. Ka ji tausayin kanka, ki ji tausayin kanki, rufawa kanka asiri, rufawa kanki asiri. Maza maza sunkuya, yi sujada, kina kuka, ko ki ɗaga hannu kina roƙon Allah. Ka ɗaga hannu kana roƙon Allah, ana kuka, ana zub da hawaye, ana nadama, ana da na sanin abubuwan da aka aikata, kuma a roƙi Allah rayuwa mai albarka nan gaba. Allah tabaraka wa ta'ala muke roƙo ya amsa mana, ya kuma karɓa mana, kuma Allah tabaraka wa ta'ala ya sa mu yi idi lafiya. Kuma kar mu manta da zakar fidda kai, mu yi ƙoƙari mu bayar wato ga kowa ne wanda duk ke cikin gida, wato muddun nabi wato guda huɗu shine wanda yake yin, ake bayarwa akan kowane mutum ɗaya, sa'i ɗaya, wadda muddun nabi shine ke ba da sa'i ɗaya ɗin. Yana da matuƙar muhimmanci a yi. Allah maɗaukin sarki ya taimake mu. Kuma in an dawo da Allah, kar a dawo wai murnar sallah kuma a dawo da saɓon Allah, kamar an wato kwance ɗaurarren abin nan kenan, mutum ya bazama ya ce da saɓon Allah zai biki. A'a, alamar Allah ya karɓi ibadar shine in ka ci gaba da ibada. Allah shi karɓa mana, Allah ya sa muna cikin yantattun bayi, Allah ya sa azumin mu karɓaɓɓe ne, sallolin mu da ibadun mu. Allah, kamar yadda kace duk wanda ya azumin watan Ramadan yana mai ban gaskiya, yana mai neman lada wurinka, ka gafarta mishi, Allah ka gafarta mana. Kace wanda ya tarawihi ka gafarta masa, ko wanda ya tahajjud, to duk Allah ya gafarta mana. Allah ya mana rangwame, mu yafi juna, mu so juna, mai alkhairi. Allah ya mana buɗi na alkhairi mai yawa. Allah ya ba ƙasar mu lafiya da zaman lafiya. Shugabanni da suka zo sabi, Allah ya musu tawfiki da muwafaka wurin adalci da yin gaskiya. Allah ya taimake mu, Allah ya rufa mana asiri. Wala haula wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. اللهم صل وسلم وارحم وبارك على عبدك ورسولك محمد. وسبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك، نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله.